Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin wato ranakun juyayi, shirin da ya saba zuwar muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, malamin da yake gabatar mana da jawabi, Sheikh Abdulrahman Adam Gaya, yana tare da mu yanzu haka, kuma za mu gabatar da shi gare ku masu kallon masu girma. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara yi muku barka da zuwa cikin wannan shiri na to sannan ku da isowa.
Malam Muhammad.
Insha Allah, masu kallon masu girma, za mu shiga cikin shirin kai tsaye, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Algafata malam, bismillah ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Muhammad, har yanzu muna cikin ƙoƙari na biyu ko muhawala ta biyu wadda ya kasance malam ya ambata, wadda take bayyana irin ƙoƙarin da aka yi gurin ganin bayan rayuwar fiyayyen halitta.
Haka ne. Haka.
Wanda ya bashari wannan muhawala ɗin ko ya yi ƙoƙarin ganin ya afkar da ita shine Shaiba Na'am, wanda ya kasance malam ya ambata mana yanda ya yi ƙoƙari ko kuma yanda haditha ɗin ta fara faruwa da kuma yanda ya yi sa'ayin ganin cewar sai ya afkar da ita.
Shaiba ibn Usman, na'am.
Ta yanda ya kasance ya ambata mana ruwayoyi kusan guda biyar wanda suke mana nuni da cewar ita waƙi'a ɗin ta faru, kuma ga yanda ta faru, kuma ga wanda ya ƙoƙarin afkar da ita wannan waƙi'a ɗin ko kuma saƙon da yake cikin wannan ruwayoyi ɗin.
Na'am.
Wanda kamar yadda muka ambata, malam cikin hikimarsa ya yi ƙoƙarin ya bayyana irin yadda waƙi'a ta faru, yadda ya kasance ya ambaci ruwayoyi mabambanta waɗanda ya kasance sun zo da saƙon guda ɗaya ne amma ta fuskoki da dama, ta yadda zai ƙara tabbatar a ƙara samun ilimi da yaƙinin faruwar ita wannan waƙi'a ɗin.
Haka.
Na farko kenan. Na biyu kuma sannan ƙari akan haka, waɗansu ba su ambaci waɗansu abubuwa ɗin ba, inda ya kasance waɗansu sun ƙara faɗaɗa abin tare da bayyana yadda ya kasance waƙi'a ta faru akan kanta da kuma ɓangarorinta waɗanda suka ƙara tabbatar da faruwarta.
Haka.
Na uku sai ya kasance shi akan kansa wanda ya bashara al'amari ɗin ya shiga gaba gurin faruwar ita al'amari ɗin, ya kasance yana ba da labarin shi akan kansa me yasa ya yi, kuma ta yanda ya yi, yani ta yanda kaifiyar da ya bi ya yi domin aiwatar da ita wannan waƙi'a ɗin.
Na'am.
Wanda a ƙarshe natijar da malam yake so ya kai mu gare ta shine cewar duka hadafi da sababi na asali na asasin shi ita wannan waƙi'a ɗin ko kuma ita wannan muhawala ɗin shine kamar yadda shi Shaiba ɗin da kansa ya bayyana, domin menene ya yi izhar ɗin ko kuma wannan jama'a ɗin, majmu'a ɗin ta mutane su yi izhar ko kuma su yi nasara akan abin da ya shafi Ƙuraishu.
Na'am.
Ko kuma ya ƙara da bayyana wani hadafi ɗin nasa shine domin ya kasance ya kai ga samun ɗaukan fansa akan fiyayyen halitta sakamakon an kashe masa wani nasa da mahaifinsa a cikin yaƙi na abin da ya shafi Badar da Uhud.
Na'am.
Wanda a ƙarshe abin da malam ya kai mu gare shi shine cewar duka wa'annan in akwai su, to amma akwai asali na asasi, hadafi na asali na asasi, wanda shine shi Shaiba da wa'anda ya kasance ire-irensa suke so su kai ga shi, shine ya kasance sun kau da fiyayyen halitta da risalarsa da kuma intishar ɗin ita risala ɗin, kamar yadda shi Shaiba shi da kan kansa ya kasance ya ambaci haka ɗin. Sannan ƙari akan haka, duk da akwai mulahaza a cikin ruwaya ta biyu a jiya da ya kasance mun karanta, wanda ta kasance ta zo daga Asakir, a gurin da yake cewa inni la'ara khailan bulqan, ya ce haƙiƙa ni na kasance ina kallon wa'annan dawaki ɗin wanda ya kasance suna da launi makaman, suna da launinnuka wanda ya kasance ya fi guda ɗaya, kamar abin da ya shafi fari da baki, kamar yadda muka ambata jiya. Sai fiyayyen halitta yake ce masa qala ya Shaibatu innahu la yaraha illa kafir, cewa ya Shaiba, haƙiƙa ba wanda yake ganin ta sai wanda ya kasance kafiri. Ba kamar jiya yanda muka ambata ba ne ko muka karanta cewar menene.
La'ara ba ne, ba la'ara ba ne, la'ara bi ma'ana ma za yana gani. Don haka in har yana gani to zai tabbatar da cewar menene shi kafiri ne, kamar yadda ya kasance fiyayyen halitta ya ambata na cewar duk wanda ya kasance yana gani to zai kasance kafiri ne. Idan ya maka fassara ta akan cewar baya gani, to da ma'anar maza shi ba kafiri din ba ne, amma da ma'anar cewar ba la'ara ba ne, la'ara ne. Don haka bi ma'ana maza yana gani, har fiyayyen halitta ya ce masa to ba wanda yake ganin ta sai kafiri, sai fiyayyen halitta ya masa yadda ki kirjinsa da hannunsa har ya kasance ya masa wannan addu'a din ta shirya.
Na'am.
Wadda zuwa nan za mu ƙara fahimtar cewar ita wannan matsala ɗin ta faru, kuma ba ita ce ta farko ba, kuma ba ita ce ta ƙarshe ba, bisa dalilin yadda ya kasance a gaba a bayanta wa'yansu sun kasance sun faru, kamar yadda muka ambaci muhawala ta farko.
Na'am.
Sannan ita ma yanzu wannan gashi ta faru, sannan kuma akwai muhawaloli wa'anda ƙoƙararruka da aka yi ta yi, wanda za mu ga malam zai ambata mana wa'anda suka kasance sun ci gaba da faruwa, ba don komai ba, domin sai dan ya kasance ita wannan fiyayyen halitta da risala ɗin tasa da saƙon da yake ɗauke da shi da kuma intishar ɗin risala ɗin ya kasance an kai ga ganin bayanta.
Na'am. Na'am.
Wanda hakan yake ƙara tabbatar mana da cewar, kamar yadda malam jiya ma ya ambata mana a natijar da ta gabata ta muhawala ta farko, cewar ba wani abu ne sabo ba, kuma ba wani abu ne wanda ya kasance akan fiyayyen halitta aka fara yin sa ba, kuma ba wani abu ne wanda zai kasance an daina yin sa ba.
Na'am.
Saboda menene? An yi shi ba sabo ba ne, saboda menene? Ya faru tun a wa'incan zamanuka kafin wannan zamani din.
Na'am.
Ba akan fiyayyen halitta ya fara faruwa ba, saboda annabawan da suka gabace shi wa'insu an yi musu kafin fiyayyen halitta, ta yadda kamar Amru yake cewa a muhawala ta farko a sajjala shi a cikin tarihi domin ya kasance shi ma ya shiga cikin sahun sa'anninsa wa'anda ya kasance sun kashe annabawan da ya kasance sun gabaci annabi fiyayyen halitta. Sannan kuma ba wani abu ne wanda zai kasance an daina yin sa ba, saboda menene?
Na'am.
Ya ba hatta bayan wafatin fiyayyen halitta waɗanda ya kasance sun zo sarakuna ko waɗansu masu ƙarfi a waɗannan zamanannuka ɗin, duk da cewar fiyayyen halitta ɗin baya raye, ba su riske shi ba, amma sun yi ƙoƙarin cewar duk wanda ya tashi da irin wannan wazifa ɗin tasa, sawa'un ya tashi ne da unwanin cewar daga Allah, Allah ya nassaba shi cewar ya tashi da irin wannan wazifa ɗin kamar a imma kenan, ko kuma a'a ya tashi ne da unwanin cewar ya shiryatar da mutane, ya nuna musu ga abin da fiyayyen halitta ya tafi ya bari, duk da ba cewa an yi ta'ayinin shi ba, an yi tashkaisin cewar zai tashi da wannan wazifa ɗin ba, a'a mun babin cewar ya yi umarni da kyakkyawa, ya hani da mummuna, ya tashi da irin wannan aiki ɗin, ya kasance azzaluman wannan zamani ɗin ko kuma sarakunan wannan zamani ɗin ko masu ƙarfin wannan zamani ɗin sai sun yi ƙoƙarin sun ga bayansa, ko dai ya kasance su yi nasara a kansa, ko kuma ya kasance ba su yi nasara ba, amma dai an yi wannan ƙoƙari ɗin.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda abin da ya shafi fiyayyen halitta an ta yin wannan ƙoƙari ɗin, amma ba a kai ga nasara ba. Na'am, a wayansu juz'iyyat ɗin aka shiga cikin mas'aloli ɗin, zaka ga cewar za a iya cewa a wayansu ɓangarori ɗin sun kai ga nasara, amma idan aka kalli ita mas'ala ɗin da sura ta gaba ɗaya, za mu ga cewar ba su yi nasara ba. Saboda menene? Fiyayyen halitta ya isar da saƙo ɗin, kuma saƙon ya kai ga inda ake so, kuma an karɓa, an fahimta, kuma har ya kasance saƙon ya wanzu.
Sosai.
Amma na'am, a cikin ahsantum, amma a cikin waɗansu hanyoyi ɗin ko kuma a cikin ƙoƙari ɗin da suka yi, za ka iya samun misali cutarwa, kamar ko a yi kisa, ko kuma a yi asarar dukiya, ko kuma ya kasance an yi raba mutum da mahallinsa, kamar yadda ya kasance fiyayyen halitta ya yi hijira, ko kuma ya kasance mutum an cutar da shi, kamar ya kasance an ji mai ciwo, kamar yadda ya kasance fiyayyen halitta shi akan kansa an jefe shi, wa iyazu billah, ya kasance jini ya zuba a jikinsa da makamantan ire-iren wannan, ko kuma ya kasance mutum ya rasa na kusa da shi, kamar a shahadantar da waɗansu nasa ko wani abu makamancin haka.
Sosai, gashi nan har izuwa yanzu ana gani.
Kai mujarradin ma a tsoratar da mutum cikin fargaba da makamantan ire-iren wannan, duka a juz'iyyat za a iya cewa kamar nau'i ne nasara da ya kasance wancan ɓangare din yayi. Amma idan aka kalla da sura ta gama gari, za mu ga cewar babu wani nau'i na nasara da suka yi da sura ta gama gari. Domin menene? Hadafi na asali na asasi da suke son kaiwa gare shi, wanda malam ya sha ambata mana guda uku ɗin nan, ba su kai gare shi ba.
Haka.
Shine kawar da fiyayyen halitta a wannan marhala din da ake so ya wanzu, suke so sai sun kawar da shi, to ya wanzu a wannan marhala ta yadda ya kasance ya isar da sako din. Saƙon da ake so a isar a wannan marhala din daga fiyayyen halitta shi akan kansa ya kasance ya ba shi wannan al'amari din, ya isar da shi.
Don haka kaga kenan ba su kai ga wannan nasara ɗin ba. Sannan intishar ɗinta a wannan lokaci ɗin har zuwa wannan lokaci ɗin, kaga shi dan ya ta ci gaba da yaɗuwa, to shi ma a wannan ɓangare ɗin ba su kai ga wannan nasara ɗin ba. Don haka nukudar da malin yake so ya bayyana mana na cewar ba sabon abu ba ne, ba kuma akan fiyayyen halitta ya fara faruwa ba, kuma sannan bai tsaya haka ba. Bi ma'anar nukuta ta uku ɗin, bai tsaya ba da ma'anar wanda ya kasance ya tashi da wazifa ɗin irin tafiyayyen halitta da unwanin ta'ayi an ayyana shi ne ko an shakkasa shi ne, ko kuma da unwanin ya ɗauke ta ka wazifa ne wanda ya kasance zai yi domin isar da wannan sako ɗin. To sarakuna da waɗanda ya kasance sun gaji irin waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin bayan fiyayyen halitta, su ma a wannan lokaci ɗin ba su bar shi ba. Dalilin da yake yin nuni da cewar ba a tsaya a kan wancan zamani ɗin ba. Sannan kuma har izuwa wannan zamani ɗin za mu ga cewar har waɗanda ya kasance sun ɗan gabaci wannan zamani da wanda muke rayuwa da su, duk wanda ya yi ƙoƙarin ya kasance ya yi bayanin fiyayyen halitta da haƙiƙaninsa, wanda mulazamar bayanin fiyayyen halitta da haƙiƙaninsa da ma'anar menene, yanda ya kasance shaksiyarsa take, yanda ayyukansa suke, yanda yake gudanar da ayyukansa, yanda yake menene mu'amalantar sauran mutane da makamantan ire-iren wannan, yanda ya kasance tsakaninsa da mahaliccinsa, zaka ga cewar dole za ta yi, zai bayyana, dole wanda zai iya ɗau wannan wazifa ɗin zai bayyana yanda ya kasance fiyayyen halitta yana ɗabbaka shari'a a dukkanin ɓangaren rayuwarsa. Wanda mulazimar haka ɗin idan ya kasance haka, to shi akan kansa dole in har zaka bayyana fiyayyen halitta da irin wannan kaifiya ɗin da irin wannan fahimta ɗin, to dole ya kasance kai akan kanka da wanda kake isarwa da sako ɗin kun yi koyi da irin wannan aiki ɗin.
Yanayi, na'am.
Ba mu me hikimar bayyana fiyayyen halitta da irin wannan sura ɗin shine ya kasance an san shi, an yi itikadi da shi, an yi riko da, an yi itikadi da abin da ya zo da shi, kuma an yi riko da shi, san riko da wani unwani, da unwanin aikatawa, inda aka ce ayi ayi, inda aka ce a bari a bari.
A bari.
To idan ya kasance mulazima ɗin haka yake, to shi mai faɗa ɗin da mai sauraro dole ya kasance idan sun huce wannan marhala ɗin ta sanin fiyayyen halitta da dukkanin sauran shurut da quyut ɗin sanin fiyayyen halitta kamar yadda muka ambata, me marhala ta gaba shine ya kasance sun yi koyi, sun yi aiki da shi.
Haka.
In har ya kasance za a yi koyi a yi aiki da shi, da ma'anar cewar menene, yanzu akwai wani haske da zai kasance an zo da shi zai kawar da wani duhu wanda zai kasance ko na zalunci da rashin adalci wanda waɗansu suke amfani da shi gurin ya kasance sun kai ga waɗansu ahdaf ɗinsu na wannan rayuwa ɗin. Idan har ya kasance haka, to zai kasance ɗaraf ɗin wanda ya kasance yana ana muwajiharsa, bi ma'ana ana fuskantarsa da irin wannan sanayya da fiyayyen halitta da kuma mulazamata shine aiki da abin da ya kasance an kai ga natija na sanin fiyayyen halitta, to zai kasance ba fa zai zauna haka ba. Dole ya kasance misali ya hana wanda ya tashi da irin wannan aiki din, bal ya hana shi da dukkanin maratib wanda ƙarshe ke kaiwa zuwa ga kisa kamar yadda muka ambata a jiya, wanda shine irin abin da ya kasance azzaluman mahukuntan lokacin fiyayyen halitta sun tashi da shi na ganin cewar sun kai bayansa. Wannan malam yana nuna mana cewar dalili ne da yake yin nuni da cewar abin fa ba ya tsaya akan fiyayyen halitta ba ne, bai keɓanci kawai fiyayyen halitta ba, ya kasance kuma bai wanzu ko ya taƙaitu a zamanin fiyayyen halitta ba, a'a har wannan zamani ɗin. Dalili kuwa shine wanda yake so ya bayyana shaksiyar fiyayyen halitta tare da aiki da irin abin da ya kasance shaksiyar fiyayyen halitta tana aikatawa, to dole shi ma zai kasance ya samu ire-iren wa'annan muhawalat, irin wa'annan ƙoƙari din na ganin an kawar da shi ko kuma an kawar da da'awarsa ko kuma an kawar da intisharin ita wannan da'awa din wadda ta kasance ta samo asali da asasi daga fiyayyen halitta. Zuwa nan guri din Malam Muhammad, kamar ita ce natija ta muhawala ta biyu wanda ya kasance malam ya ambata mana.
Haka.
Idan muka zo muka ci gaba zuwa ƙoƙari na uku wanda malam ya ambata bisa tartib ɗin ko kuma jerin yanda ya kasance ya ahsantu, shine akwai muhawala ta uku wanda ta kasance ta Ahbar Bani Nadir.
Na'am. Jerin wannan yanda ya lissafo abin tun daga na ɗaya da na biyu da na uku. Na'am. Na'am.
Su Ahbar Bani Nadir, kamar bisa tsarin yadda malam ya tsara bahasi ɗin, za mu ga cewar su ne suka jibinci lamarin kawar da fiyayyen halitta a wannan muhawala ɗin ta uku.
Na'am.
Na'am. To su kabila ne ko ko?
Kabila ne na Yahudawa.
Na'am.
Kabila ne ko kuma wata al'umma ce amma ta Yahudu.
Dan na ji kamar sunansu ya so ya kama da Na'am.
Su ne. Su ne, amma malam zai ambata mana. Amma a wannan muhawala din tasu ita ce muhawala ta farko. Amma me yasa fiyayyen halitta bai muwajiha din, bai fuskance su ba da yaƙi ko da hari ko da kora kamar yadda aka yi abin da ya shafi Amru lokacin da ya kasance, kaga shi wanda ya kasance ya fito daga Banu Nadir, har ya kasance a wancan muhawala din ta farko fiyayyen halitta ya kore su, suka ƙi koruwa, har ya kasance sun nemi taimako, fiyayyen halitta daga ƙarshe ya kasance ya zo da kansa, har ya kasance ya yi sallar la'asar a wannan muhalli din nasu. Me dalilin haka malam zai ambata mana, wanda akwai natijojin da malam ya kai na cewar menene muhawaloli din nasu ba ɗaya ba biyu bane ba ma, wanda ya kasance kamar idan aka ambaci cewar su Banu Nadir a waccan din ba wai sau ɗaya suka yi ba, da ma'ana za a iya samun mutum ɗaya ko wata majmu'a sun yi sa'ayi fiye da sau ɗaya, sakamakon ganin cewar menene su sun kai ga wannan hadafi din nasu. Wanda a cikin nata'ij ko kuma a cikin abin da malam zai ambata mana a cikin wannan muhawala ta uku, za mu fahimci ita wannan muhawala din wanda ta kasance daga Banu Nadir da kuma waccan ta farko din wanda ya kasance ta Amr, wanda shi ya kasance shi ma daga menene Banu Nadir ɗin, da inda suka yi ishtiraki da inda suka yi menene iftirak, inda suka yi tarayya da inda kuma ya kasance sun samu bambanci. To su wannan Banu Nadir din a wannan muhawala din ta uku ba ya kasance Malam Muhammad akan kansu ne ya kasance sun bashar al'amari din bane, a'a, sun kasance wasuɗa ne. Ta yaya?
Wato kamar su hanya ne suka zama
na cewar a kawar da fiyayyen halitta.
Bi ma'ana ko taimako suka bayar ko wani abu,
ko kuma an nemi taimakon su kamar yadda malam zai ambata mana. Ta yaya? Kafin mu zo ga mu fahimci cewar an nemi taimakon su ne, sun kasance wasuɗa ne da saunin bambancin da yake tsakanin wannan muhawala din da waccan muhawala din, duk da cewar duka su din ne. Malam ya mana shimfiɗa. Shimfiɗar ita ce cewar fiyayyen halitta kamar yadda ya zo tun a muƙaddima ɗin karatu ɗin da malam ya ambata mana cewar ya zo da haske, bi ma'ana maza haske na shirya, wanda ita ce menene hidaya. Ya kasance ya zo da wannan haske ɗin wanda usulubin da fiyayyen halitta ya bi sai ya kasance haske ɗin ana iya karɓarsa. Sakamakon me? Sakamakon wannan usulubi ɗin ya yi daidai da fitara da wujidan na kowane irin mutum wanda ya kasance yana da irin waɗannan wujuda ɗin. Bi ma'ana ba za daman kowa yana da ita, amma in ta kasance salima ce kuma yana amfani da ita a mahallinta, to in ya kasance yana amfani da ita aka zo mai da irin wannan ayyuka ɗin, ko kuma aka zo mai da irin wannan da'awa ɗin ta irin wannan hanya ɗin, to cikin sauƙi zai kasance menene ya karɓe ta.
Haka.
Bal ma yadda malam ya mana ishara a farko, zai kasance ba ma ba ta keɓantu da mutane ba, hatta dabbobi suna da wannan shu'uri ɗin, suna da wannan fahimta ɗin da wannan idraki ɗin. Sannan kuma su wanda fiyayyen halitta yake fuskanta su da wannan da'awa din sun kasance menene mutane ne waɗanda ya kasance kuma suna ta'amuli da wannan hanyoyi din da fiyayyen halitta ya amfani da su, wanda ya kasance kowane ɗan adam yana shi'urar su domin ya isar da wannan sako din. Don haka fiyayyen halitta da ya zo da wannan haske din, wanda wannan haske din shine na hidaya, wanda ya kasance a cikin shari'a, wanda in mutum ya riko da ita zai kasance duk inda abu yake mai kyau zai yi riko da shi, abu wanda ya kasance mara kyau zai kasance ya bar shi. Don ta yadda ya kasance usulubin da ya kasance ya amfani da shi gurin isan musu da wannan sako din shine ta hanyar kyautatawa da kyakkyawan mu'amala da abin da ya shafi hankali da abin da ya shafi hikima, wanda dukkaninsu a wannan yanayin da suke da ciki, duk da akwai jahilci da rashin sani da kuma wanda yake haifar da mugunta da keta da abin da ya shafi gaba da abin da ya shafi intiƙami, shine ɗaukan fansa da makamantan irin wannan. Amma wa'annan ba sa hana ya kasance su idrakin abu mai kyau da mara kyau, ko kuma fitar da abu mai kyau daga cikin mara kyau. Ta yadda ya kasance sun yi idraki, ta yadda sun fahimci yadda fiyayyen halitta ya zo musu da shiryar da ta kasance ta fitar da su daga cikin duhun jahilcin da suke ciki da cikin duhun rashin adalci da zalunci da suke ciki, wanda ya kai su zuwa ga menene shirya. Wanda hakan Ya kai su ga natijar cewar ashe mafi yawancin abubuwan da suke yi ba a mahallinsu suke ba, ashe mafi yawancin abubuwan da ake yi musu su kansu ba a mahallinsu suke ba, ashe mafi yawancin mu'amalolin da suke yi ba a mahallinsu suke ba, ashe mafi yawancin nata'ij ɗin da suke kaiwa zuwa gare shi, misali sakamakon waɗansu ayyuka da suke kaiwa zuwa gare shi, ba a mahallin suke ba, ko da ku ya yi musu daɗi a ransu ko kuma ya kai su ga abin da suke so.
Na'am.
Ashe mafi yawancin mu'amalolin da take gudana tsakaninsu da magaba da makusantansu, sawa'un na kurkusa ne da su kamar iyalinsu ko 'ya'yansu, ko tsakaninsu da waɗanda suke ƙasansu, ko tsakaninsu da wanda suke nesa da su, ba a mahallinsu suke ba. Ashe wani abu da suke ɗauka da unwanin shine ubangijinsu ba wannan ne ya kasance ubangijinsu ba.
Na'am.
Ashe waɗansu taharrukat misali da suke yi, waɗansu kamar abubuwa, na'am, da suke yi da unwanin ibada, wannan ba ita ce ibada ba, balma wannan harakat ɗin da suke yi baya amsa sunan menene ibada.
Yunƙuri ko motsi. Na'am. Na'am. Na'am, ayyukan da suke yi.
Wannan ayyukan ɗin da suke yi baya amsa sunan ibada. Duk suka fahimci wannan, sai ya kasance wannan haske ɗin ya yi tasiri a kansu, gurin da ya kasance wa'annan jahilai ɗin a wannan mustawa ɗin da suke ciki suke fahimta ta hanyar dawowa zuwa ga fiyayyen halitta tare da ji da sauraro daga gare shi da kuma karɓar abin da ya kasance ya zo da shi da imani da kuma menene aikatawa.
Na'am.
Bisa wannan sai ya kasance a kullum rana bayan rana sai ya kasance menene suna ƙaruwa, rana bayan rana suna ƙaruwa.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance idan mutum ya ji sai ya kasance misali ya ji yadda wanda bai ji ba makusancinsa, gobe in zai dawo zai iya dawowa da wani wanda ya kasance ba wanda bai zo a jiya ba.
Na'am.
Da hanya ta farko. Hanya ta biyu sai ya kasance idan mutum ya ji sai ya kasance mu'amalarsa da wanda bai ji ba ko kuma wanda bai zo ba, idan ya je yana mu'amalantarsa, sawa'un na kusa da shi ne ko na nesa da shi ne, bi ma'ana misali iyalinsa ne ko 'ya'yansa ne ko kuma maƙotansa ne ko wanda suke yin mu'amala ta kasuwanci ko wani abu makamancin haka ne, tunda suna yin kasuwanci suna fatauci da makamantan ire-iren wannan, sai ga mu'amala ɗin nan menene ta canza.
Na'am.
Sannan ƙari akan haka sai ya kasance shi akan kansa wujdanan, bi ma'ana shi akan kansa akan sai ya ji shi'uri, ya ji wani ya shiga wani yanayi da zai kai ga yaƙini, duk da ba a gaya masa ba ko kuma ba a zo ga marhala a gaya masa wannan bayanin ba, sai ya fahimci cewar wannan abin da nake yi da unwanin ibada, ko kuma wannan abin da nake fuskanta da unwanin shine ubangiji na, ko kuma wannan mu'amalar da nake yi da waɗansu da unwanin danne musu haƙƙi ko kuma da unwanin girmama su ba tare da cewar sun kai wannan matsayin ba ko kuma ba a mahallinsa ba ne, sai ya ji cewar lalle wannan kamar ba a mahallinsa yake ba. Fakam da yawa ko mu akan kan Malam Muhammad, idan ya kasance mutum ya kai wata mustawa na idraki, shi idraki ahsantum, idraki yana da hanya, misali yana riskar abubuwa yana da hanyoyi daban-daban.
Na'am. Yana iya riskar abubuwa kenan.
Zai iya kasancewa mutum ya riski abu ta hanyar girmansa, ta yadda misali abin da yaro zai idraki, abin da babba zai idraki yaro baya idrakinsa, kaga ta hanyar girma kenan.
Ba lallai yaro ya ba haka.
Zai iya yin idraki ta hanyar menene ilimi, kamar yanzu abin da zai iya yau ya yi karatu ya fahimci abubuwa da sauransu, wanda zaka ga idrakin mai ilimi ya sha bamban da menene na mara ilimi.
Na'am. Haka.
Sannan zai iya yin idraki ta hanyar misali tajriba ta rayuwa ko kuma ta na'am ta hanyar rayuwa ko wani abu makamancin haka.
Experience. Na'am.
Zaka ga cewar abin wane yanda yake da idraki akan abu bisa tajriba, wanda ba shi da wannan tajriba din menene ba zai samu wannan menene idraki din ba.
Haka.
To don haka a irin wannan sai ya kasance shi su akan kansu bisa idraki ta hanyar ilimin da suka samu da fiyayyen halitta, ko da ba ya koyar da su juz'iyya ko kuma wannan abin da ya kasance sun iya mai da hankali a kansa ba, misali abin da ya shafi abin da suke bautawa ko kuma nau'i na wani ibada ko kuma nau'i na wani mu'amala, bai yi musu wannan bayani din ba.
Na'am.
Amma sakamakon wannan hidaya ta hanyar wannan shiriya din ko kuma wannan nur din da ya zo musu da shi, sai suke iya idrakin waɗansu abubuwa da yawa ko da ba ambace shi ba.
Shiriya. Na'am.
Sai su fahimci cewar wannan abun a zatinsu a wujidan ɗinsu ba daidai ba ne.
Haka.
Sai su yi shi'urin cewar wannan abun akwai halal a cikinsa, wanda mu a cikin rayuwar mu ta yau da kullum zaka ga idan mutum bisa ilimi ko bisa tajriba ko bisa girma ko wani wata hanya dai da zai kasance ya samu tatawur na fikira, na tunani, na ilimi, zai iya yin idraki, ahsantum, zai iya yin idrakin cewar Wannan abun akwai halal a cikinsa, da ma'anar cewar ko ba daidai ba ne tamaman, ko kuma akwai wani nau'i na kuskure a cikinsa, ko da bai iya idrakin menene kuskuren ba, menene hanyar gyaran ba, zai fahimci wani abu cewar akwai kwal.
Ci gaban tunani, na'am. Ko haɓaka tunani, na'am.
Don haka menene wannan, me yake haifarwa? Bi ma'ana maza zai harraka shi da ma'anar kamar yadda Malam Muhammad, yunwa take harraka mutum zuwa ya je ya nemi abinci, kamar rashin lafiya da take harraka mutum ya je ya motsa, ya je ya nemi lafiya, kamar yadda rashin buƙata misali, ko ta rashin kuɗi ko ta wani abu, take harraka shi ya je ya nemi kuɗi domin ya biya bukatunsa.
Ta sa shi ya motsa kenan.
To ire-iren wannan wujidan ɗin zai harraka shi cewar ya koma gurin fiyayyen halitta gobe, ya koma gurin fiyayyen halitta kullum lokacin da yake da'awa, ya rinka halartar inda yake yin da'awa, domin menene? Ya fahimci wannan inda yake samun, yake da tashwish, yake da shakku, yake da wani abin tambaya, ya ji menene halli akan wannan mas'ala din. Don haka ya ji meye warwarewar wannan matsala din.
Warwara.
Don haka kaga wannan illar da ta sa kenan a kullum ake ƙara samun waɗanda suke komawa zuwa gurin fiyayyen halitta bisa waɗannan ilal ɗin da ya kasance malam ya ambata mana. Don haka natijar da malam yake so ya kai a wannan nukuta ɗin, sai ya kasance mutane bisa wannan shari'ar da wannan hasken da fiyayyen halitta ya zo musu da ita ta hanyar shari'a, sannan kuma da ya kasance jahilan suna fahimta ta yadda ya kasance in sun koma gare shi suna ji abin da ya saba abin da ya kasance suna tafiya a kansa, sannan kuma su akan kansu sakamakon wannan illar da take sawa kullum suna ƙara samun ilimi, sawa'un ta hanyar ilimi suna idrakin al'amura, sawa'un ta hanyar ilimi ne ko ta hanyar girma ne ko ta hanyar tajirba ko wani abu makamancin haka, sai yasa kullum suna ƙara menene komawa zuwa fiyayyen halitta.
Na'am.
Akwai da yaushe sai ka ga waɗanda za su zo wa fiyayyen halitta na yau, to na gobe sun fi su, na wannan satin sun fi na wani sati ɗin, na wannan watan sun fi na wani wata, na wannan shekara ɗin sun fi na wani shekara ɗin.
Haka.
Sai kasance a kullum ana ƙara samun tarakum na menene komawar mutane zuwa ga fiyayyen halitta.
Na'am.
Malam Muhammad, kamar yadda malam ya ambata mana a natijar da ta gabata na darasin da ya gabata, idan har ya kasance haka, to wanda yake da mas'uliya ko da sarauta ko da shi ne yake da ƙarfi a wannan lokaci ɗin kafin zuwan fiyayyen halitta, ba fa zai sa ido ya zauna haka ba. Saboda mene ne? A kullum idan ya ga jama'a suna komawa zuwa gare shi, to na farko zai kasance ya kasance wannan ikon nasa da wannan sarautar tasa da wannan ƙarfin nasa kullum zai kasance ya ƙare. Sakamakon menene? In ba mutane ba wannan ba mahallin gudanar da waɗannan anawin ɗin, unwanin sarauta ko iko ko mulki ko wani abu makamancin haka, zai kasance misali yanzu ba shi da wani tasiri kenan.
Na'am. Na'am.
Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, zai kasance abubuwan da yake samu ta wannan hanya ɗin, misali yana samun yin biyayyar mutane, su yi masa biyayya, ba maki kuma yana samun waɗansu abubuwa na madiya, misali ko kuɗi, saboda menene?
Na'am.
Mutane suna kawo haraji, sai ana kawo diya, ana kawo waɗansu abubuwa. Idan mutum ya yi noma ya fitar da waɗansu, ya fitar da wani abu ya kai wa sarki ko wani abu makamancin haka, zai kasance yanzu menene duk sun tsaya.
Na'am.
Ƙari akan haka, abin da kullum suke tsoro zai kasance wannan mansibin da suke kai za a iya menene sauke su, ko da ba a ce sun sauka, ko da ba a ce su sauka ba, automatikiyan zai kasance misali sun sauka, saboda al'amar mutane ba sa yin ruju'i zuwa gare su, ba sa komawa zuwa gare su.
Haka. To nan da minti ɗaya dai za mu je hutu.
Khairan. Ƙari akan haka na ƙarshe shine suna tsoron cewar idan fa fiyayyen halitta kowa ya koma zuwa gare shi, to zai kasance kuma yanda suka yi ƙoƙarin ganin bayan fiyayyen halitta, to fiyayyen halitta fa da wannan al'umma ɗin zai yi ƙoƙarin ganin bayan su suma, saboda daman ƙarfin su ne al'umma ɗin, to al'umma ɗin yanzu sun koma zuwa gare su.
Na'am.
Don haka dole ya kasance menene sun ga yanda za su sun raba fiyayyen halitta da wannan al'umma ɗin. In ko ba haka ba, suka bar shi tare da fiyayyen, suka bar al'umma da wannan, afuwan, suka bar fiyayyen halitta da wannan al'umma ɗin, to fiyayyen halitta zai iya musu abin da ya kasance sun yi fatan su yi wa fiyayyen halitta na ganin bayan fiyayyen halitta.
Na'am.
Wanda
To ina ga ko mu ɗan je hutun muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
khairan,
Muna godiya sosai.
afwan.
Masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Insha Allah mun dawo kuma za mu sake haɗa ku da malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam, mun dawo gare ku.
Malam Muhammad, ganin ire-iren wa'annan abubuwa ɗin da za su faru idan ya kasance fiyayyen halitta ya ci gaba da wanzuwa, sannan ya ci gaba da isar da saƙonsa, to zai kasance mutane za su koma zuwa gare su. Za su koma zuwa gare shi. In ya kasance mutane za su koma zuwa gare shi, to mahukuntan wannan zamani din sai suka fahimci cewar za su rasa kusan abubuwa da yawa. Daga cikin su shine malam ya ambata mana kusan uku. Zai kasance sun rasa wannan al'umma din ita akan kanta, kuma sannan za su rasa wa'insu abubuwa da suke samu na dukiya ko madiyya in saha ta'abir daga wannan mulkin nasu da wannan al'umma din. Sannan kuma ita wannan shi kansa wannan karagan mulki din, shi kansa wannan matsayi din za su rasa shi. Sannan kuma daga ƙarshe za su iya rasa rayukansu ta yadda zai kasance fiyayyen halitta zai iya dawowa da al'umma din ya kasance ya kawar da su, kamar yadda su ma suka yi ta fata, suka yi ta muhawalar sai sun ga bayan fiyayyen halitta da waɗanda suke tare da shi, duk da a lokaci din 'yan tsiraru ne waɗanda ya kasance suna tare da shi din. Don haka sai makiya suka yi ta ƙoƙarin hanya ɗaya bayan ɗaya samar da hanyoyin da zai kasance sun kawar da shi, ba don komai ba sai saboda kar ya tarwatsa musu tsarin yanda suka tsara rayuwarsu za ta gudana, ta yadda zai kasance suna taɓa sawa'un ɓangaren iktisadi ne, abin da ya shafi kuɗi ne, ko kuma ijtima'i ne, yanda zai kasance su da al'ummarsu ne, ko kuma abin da ya shafi mulkin su ne da wanzuwar mulkin da wanzuwarsu akan mulki din, ta yadda zai kasance sun ci gaba da gudanar da shi iyaye da kakanni da jikoki da za su biyo bayan haka din. Cikin hanyar da suka bi a wannan marhalar da malam yake so, ko kuma muhawala din, ƙoƙarin da malam yake so ya bayyana mana, sai ya kasance sun yi amfani da su wannan Banu Nadir ɗin. To kaga a daidai nan guri ɗin mahallin shahid ɗin shigowar Banu Nadir a wannan marhala ɗin ya shigo. Sai kasance an yi amfani, sun yi shawarar cewar wannan mas'uliyar kawar da fiyayyen halitta a wannan marhala ɗin a hannun ta ga wane ne? Ga Banu Nadir. Ya kasance sun yi kai ga kawar da fiyayyen halitta, rayuwar fiyayyen halitta, domin kar ya kasance sun samu wannan sakamako ɗin da suke ta jin tsoro, wanda ya kasance malam ya bayyana mana. Ta yadda ya kasance an samar da karar, ko kuma an ittikhad ɗin karar, shine a ɗauki wata matsaya.
Wani matsayi.
Na'am, aka ɗauki wani matsayi na cewar yanzu a rubuta wa su wannan Yahud ɗin na Banu Nadir cewar suna da ƙarfi kuma suna da hanya wadda zai kasance sun iya kawar da wannan mai risala ɗin da wannan risala ɗin da kuma intishar ɗin wannan risala ɗin, tare da kuma hargitsa ko tarwatsa al'ummar da ya kasance suna yin ruju'i zuwa gare shi, kamar yadda malam ya ambata mana a kullum ko da yaushe rana bayan rana ya kasance al'umma suna komawa zuwa gare shi sakamakon waɗansu dalilai da suke gani daga gare shi, sannan kuma suna shi'urin cewar suna ji a jikinsu cewar abin da suke tafiya a kansa ba abu ne mai daidai ba. Don haka zai kasance a kullum idan suka je za su ƙara komawa, wanda bai je yau ba ma zai kasance ya je gobe. Inda ya kasance a cikin malam ya ambata mana wani makta na cikin risala ɗin ko wasiƙa ɗin da ya kasance an tura wa ita su wannan Yahud ɗin na Banu Nadir, inda suka rubuta musu cewar innakum ahlul halqat, ku kun kasance masu ahali ne wanda ya kasance suna da ƙarfi, wa husun, wa'inda kuma ya kasance suna ba da kariya, suna da ƙarfi, suna ba da kariya. Wa innakum latuqatiluna sahibana, ku za ku iya yin yaƙi da wannan mutumin namu, ko kuma wannan wanda ya kasance yana tare da mu, wanda ya kasance ya fito daga cikinmu, sahibana. Au ko idan ya kasance wannan kamar sun ba su cewar ku za ku iya yin wannan aiki din ne, amma sai suka ƙara musu cewar idan ba ku yi haka din ba, au lataf'alanna kaza wa kaza, ko au lanaf'alanna, afwan, au lanaf'alanna kaza wa kaza, ko dai ya kasance ku yi haka din, Ku kawo mana da wannan sahib ɗin naku, ku kawo mana da wanda ya kasance ya fito daga cikin mu, ko kuma ya kasance mu yi muku kaza da kaza. Anan malam bai ambaci menene ba, sai kasance da ma'anar kamar sun yi tahdid ɗinsu ko kuma sun tsoratar da su na cewar ko dai ya kasance ku dama kuna da ƙarfi, kamar suka shajja'a su, kuna da ƙarfi, kuna da ƙudura, kuna da ƙarfin da za ku iya ba da kariya, to kuma za ku iya yin yaƙi da wannan wanda ya kasance ya fito daga cikinmu, to ya kasance kun yaƙe shi, kun kawar da shi, kun kawar da da'awarta, kun kawar da da'awarsa, kun kawar da wanda ya kasance suna tare da shi. Aula naf'alanna kaza wa kaza, ko kuma ya kasance mun yi muku wani abu wanda ya kasance na tsoratarwa, kamar yadda ya kasance sun ambata a nan guri din. Don haka bayan su Banu Nadir sun ji haka, wani mataki suka ɗauka? Kaga a nan guri ɗin, a wannan gaba ɗin, yana yi mana nunin daga nan malam zai fara ambata mana bambanci tsakanin wannan marhala ɗin da marhala ta farko, wanda ya kasance su ma Banu Nadir ya kasance sun taka rawa a ciki. Marhala ta farko ya kasance kamar su suka bashar al'amari ɗin sakamakon cewar menene su aka taɓa. Afwan, sakamakon cewar menene su suka taɓa. Ta yadda ya kasance kaga ɗaya daga cikin ai Banu Nadir ɗin ne, Amr dan Umayya, ya kasance ya kashe ɗaya daga cikin menene Banu Amir. An zo a yi sulhu, sai suka ga cewar yanzu wata faraga ta samu ko kuma wata fursa ta samu na cewar su kashe fiyayyen halitta, duk da cewar menene sun karɓa masa cewar za su ba da wannan diya din. Kaga a nan guri din menene su suka ba shari'a al'amari din bisa san ransu ne, dama suna da wannan tunani din, sai kasance sun aiwatar da shi sakamakon suna ganin yanzu wata fursa ta zo. Amma a nan guri din ba su suka ba shara ba, ba su aka yi wa wani abu da za kasance ya harraka su zuwa ga wannan aiki din ba. A'a, an ambata musu cewar ku ba shar wannan al'amari din ne. Sannan kuma a cikin ambato din aka yi musu tahdid din cewar idan ba ku yi kaza ba to zai kasance Ahsantu.
wani abu.
Bambanci na farko kenan wanda malam zai ci gaba da kawo mana mabambanta din a cikin nukutodin da zai kasance ya ambata mana. Don haka da Banu Nadir ya kasance an kawo musu wannan kamar talab din, an kawo musu wannan buƙata din, an kawo musu wannan nema din, sai suka yanke shawarar cewar suka rubuta wa fiyayyen halitta wasiƙa tare da tura masa wannan wasiƙar na cewar suna so ya fito da mutum 30 daga cikin mabiyansa, ya fito da mutum 30, su ma za su fito da mutum 30 domin su zauna a wani guri keɓantacce domin a tattauna akan wani al'amari. Wanda idan aka tattauna a cikin wannan al'amari din, ta yadda mutanen su za su ji daga gare shi, idan har ya kasance wannan mutanen nasu sun ji daga gare shi kuma suka yi imani da shi, bi ma'ana suka yi amanna da wannan abin da suka ji daga gare shi, suka yi masa alƙawarin cewar menene dukkaninsu su wannan Banu Nadir din za su yi imani da shi. Malam Muhammad, a nan guri din malam yana so ya ƙara yi mana ta'akidi akan irin makida da kaidin su wannan Banin Nadir din. Shi yasa ma ya kasance al'ummar da suke ƙoƙari ko sarakunan da suke ƙoƙarin cewar karfiyayyen halitta ya nasara ta hanyar samun adadin yawan mutane har ya kasance ya koma gare su ya kawar da su daga kan wannan matsayi din nasu, sai suka yi amfani da wannan Banin Nadir din. Ta yadda zai kasance sun yi amfani da su sun zama musu wasu gurin kaiwa ga hadafin su wanda shine kawar da fiyayyen halitta. Ta yaya wannan me a ina malam yake so ya ƙara fito mana tare da ta'akidin makidar su wannan Banin Nadir din. Yake kamar idan ban manta ba Malam Muhammad, a cikin waccan muhawala din ta farko, ta wani unwani fiyayyen halitta ya zo musu da unwanin a nemi sulhu, da unwanin ya kasance sun ba da diya ga wancan Banu Amir din, ta yadda zai kasance wannan alkawari din da amincin da yake tsakanin Banu Amir da Banu Nadir ya ci gaba da wanzuwa, ta yadda tun da yanzu an samu ɗaya daga cikin Banu Amir, afwan, Banu Nadir ya kashe biyu daga cikin Banu Amir, kar ya kasance an ci gaba da menene zubar da jini. Da wannan unwanin fiyayyen halitta ya zo musu har ya kasance menene sun karɓa, har ma suka ba shi abinci, har suka zauna da shi a wani gida da unwanin duka menene sun karɓa abin da ya zo da shi, kuma suka iya tarafi da haka da cewar menene za su ba da diya. Ta yadda ya kasance amma da suka keɓe, kamar yadda suka gaya fiyayyen halitta za su keɓe su je su yi shawara, sai suka yi shawarar cewar menene a je a kai masa hari, har ya kasance wannan Amr din ya bashir wannan al'amari. Kaga kenan wata makida ce wanda a zahiri za su nuna kaza, amma a batsini za su je su shiryo wani abu kaza. Haka ma a nan guri din Wannan nukuta ta biyu da malam yake so ya muƙayasa tsakanin waccan haditha ɗin da wannan haditha ɗin. Da yadda ya kasance kaga a nan ma sai suka kai wa fiyayyen halitta da'awar cewar ya zo a tattauna. Idan aka tattauna ya zo da waɗansu hujjoji waɗanda ya kasance mutanen su in suka karɓa, ko kuma waɗannan mutane 30 in suka karɓa, to zai kasance gabaki ɗayansu da ma'anar cewar da su wannan mutum 30 ɗin da waɗanda ba su zo ba ko ba su kasance a wannan majalis ɗin ba za su yi imani da shi. Amma kuma sun san fa asalin ƙadiyya ɗin su wa'ancan mutane ɗin sun yi talab ne daga gare su na cewar menene suna da ƙarfi, suna da ikon ba da kariya na cewar su je domin su ga bayan fiyayyen halitta da da'awarsu da waɗanda suka kasance suna tare da shi. Kaga a nan guri ɗin zamu ƙara fahimtar menene makidar su da irin kaidin su. Shi yasa ma ya kasance wa'ancan mutane ɗin sun yi amfani da su gurin su kai ga hadafin su na ganin bayan fiyayyen halitta da risalarsa da waɗanda suka yi imani da risalarsa. Bayan risala ta iso ga fiyayyen halitta, sai ya kasance a matsayi na farko, a martaba ta farko, ko kuma a marhala ta farko, sai kasance ya aminta da unwanin cewar za a zo a zauna din a wannan tattaunawa din. Ta yadda ya kasance ya aminta cewar a zauna a lokaci da guri din da ya kasance sun buƙata da kuma wannan adadin mutane din na mutum 30-30 ɗin. Amma kafin nan sai ya nemi menene ragaba da talab daga Allah subhanahu wa ta'ala, bi ma'ana ya komar da al'amarinsa
ga Allah madaukakin sarki.
Na'am, da neman aun taimako da taufiki daga Allah subhanahu wa ta'ala da kariya daga dukkanin makidar da zai kasance wa'annan mutanen suna tare da shi, suna ɗauke da shi a lokacin da su zo gurin fiyayyen halitta. Wanda sai ya kasance a goban ko kuma a lokacin da ya kasance sun tsayar da lokaci da guri din da za a je, sai fiyayyen halitta ya je musu da wa'annan kuma mutane 30 ɗin daga wannan sahabbai ɗin nasa. Ta yanda ya kasance su ma Yahudawan sun fito da wannan mutane 30 ɗin, su wannan Banu Nadir ɗin. Amma Malam Muhammad, lokacin da fiyayyen halitta duk da su sun gane, sun san cewar a farko ba tattaunawa ba ce, an zo ne da unwanin cewar a kashe fiyayyen halitta ne da sahabbansa a gabayansa da shi da da'awarsa. Amma da ya kasance sun zo da fiyayyen halitta ya karɓi da'awa ɗin, sun ga ya fito da mutum 30 ɗin, su ma sai suka fito da mutum 30 ɗin. Me ba'ad ɗin su suka gaya wa ba'ad? Sai suka ce, sai waɗansu daga ciki suke cewa qala ba'dhum li ba'd, sai waɗansu daga waɗansu ɓangare na wani sashi suka gaya wani sashi na su daga wa Banin Nadir ɗin, kaifa takhlusuna ilaihi wa ma'ahu 30 rajulan, ya za a yi ku iya gamawa da shi tare da cewar yana da mutum 30, yana da mazaje mutane 30 min ashabihi na daga sahabbansa, kulluhum yuhibbu an yamuta qablahu, dukkaninsu kowannensu yana so ko yana fata ya mutu kafin shi, kafin fiyayyen halitta.
kafin ma'aiki,
Suka ga cewar abin da suke so su cimma na ganin bayan fiyayyen halitta, duk da sun kai wa fiyayyen halitta da awa din ne ko kuma gayyata din ne da unwanin tattaunawa za a yi. Kaga wanda aka kai shi aka gayyace shi da unwanin misali tattaunawa ko kuma a kai ga wata maslaha ko kuma a kai ga wata natija ko kuma a samu halli akan wata mas'ala, me kake tsammani zuwa gare shi Malam Muhammad? Ba zai fito da shirin yaƙi ba. Amma duk da haka mujarradin fitowar da fiyayyen halitta ya da wa'annan mutanen, ya suka fahimci cewar wa'annan mutanen fa da ya fito da su, duk da ba da unwanin yaƙi aka fito ba, amma a shirye suke, shirin da suke so ko suke fatan cewar su mutu kafin fiyayyen halitta. Da suka fahimci haka, fa arsalu ilaihi, sai suka tura fiyayyen halitta. Kafin sun ga irin shirin da fiyayyen halitta ya fito da shi na sahabbansa, duk da ba shirin yaƙi ba ne, amma sai suka tsorata. Kafin a zo ga wannan zama ɗin, sai suka tura fiyayyen halitta, kaifa nafhamu, ta yaya za mu fahimta wa nahnu sittuna rajulan? Sai suka nuna fiyayyen halitta fa ta yaya za su iya fahimtar wannan tattaunawa ɗin tare da cewar menene su mutane 60 ne, shi kuma ya zo da mutum 30.
Kaga daga nan guri din zaka ƙara fahimtar menene maki da su. Idan har ku mutum 30 ne, ai magana za a yi, sauraro za a yi, ba tattaunawa ba, wai faɗa za a yi ba, na har ku ce za ku fi ƙarfin fiyayyen halitta da al'ummarsa, ta yadda zai kasance yanzu za a iya cewa misali ko kun yi nasara a kansa ko kun zalunce shi ko wani abu makamancin haka. Tattaunawa za a yi. Na haka tattaunawa za a yi, ko mutane 100 kuka fito da su ko wani abu makamancin haka, ma damar mujarradin magana za a yi, babu laifi, babu buƙatar ya kasance an canza wannan usulubin yanayin zaman da aka shirya za a yi shi tun farko. Ko da yanzu kun muƙaddara cewar kun cewa fiyayyen halitta a cikin da'awar da kuka tura masa cewar mutum 30 ne, a zo da mutum 30 30, amma sai kuka zo da menene, kuka zo da 60. In dai mujarradin tattaunawa ne, ba wani abu ne da za a nuna ƙarfi ko kuma wani abu ne da za a yi rabo ta yadda za a kasance mai 30 an cuce shi, mai 60 ya iba da yawa ko wani abu makamancin haka ba, babu buƙatar ya kasance an canza wannan usulubi ɗin zama ɗin. Idan ku har aka canza shi, wannan yake yin nuni da abu guda biyu na cewar menene asalin abin da aka shirya za a yi zaman a kansa ko kuma za a tattauna ba shi ne hadafi na asali na asasi ba. Na biyu shine cewar abin da yunkurin da kuka yi na cewar a zo a yi wannan tattaunawa din, duk da wara din wannan yunkuri din ko kuma a bayan wannan yunkuri din shine za a kashe fiyayyen halitta tare da sahabbansa. Kun fahimci ƙarfi da iko da fiyayyen halitta yake da shi ta hanyar wannan sahaba din nasa, ta yadda yanzu idan kuka yi muwajaharsa zai kasance menene, zai yi nasara a kanku. Sai suka nuna cewar yanzu sun zo da yawa, yawan da ya kasance kamar ba za su iya fahimtar abin da za a tattauna ba idan ya kasance sun zo da wannan hajami din, in suka zo da wannan adadi din na wannan mutane din. Suka tura wa fiyayyen halitta, sai suke ba shi cewar fa akhrij fi thalathatin min ashabika, ka fito da mutum uku daga mutum 30, Malam Muhammad. To yanzu ka fito da mutum uku da daga sahabbanka, bi ma'ana ma za a bar kusan 20 da A 28 har da shi kenan, mutum uku.
bakwai.
Wa nakhruj ilayka fi thalathatin min ulama'ina fayasma'u minka. Mu ma za mu fito da mutum uku da daga malamanmu, sai ya kasance misali sun ji daga gare ka. Fa in sadaquka, idan ya kasance sun gaskata ka, wa amanu bika, kuma wa amanu bika, idan ya kuma sannan ya kasance sun yi imani da kai, amanna bika, to za mu yi imani gaba ɗaya mu za mu yi imani da kai.
Tunda malamansa sun yi imani da shi.
Ahsantu. Zuwa nan guri ɗin malam yana yin nuni da cewar canza wannan usulubin gabaki ɗaya daga mujarradin mutum 30 zuwa ga mutane uku. Kuma amma mu mai da hankali, malam yana so ya jawo mana ya mai iltifati akan wata nukuta, amma akan nafsin maudu'i tattaunawa ce fa ita har yanzu za a yi, amma aka cire daga mutum 30 zuwa ga mutum uku, su ma su dawo da mutum uku, yake nuna cewar akwai wata makida a ciki. Saboda menene?
Akwai makirci.
Yawa, akwai makirci. Saboda menene? Mutum mujarradin an ce a zo da mutum 30, kun zo da mutum 60, wannan baya nuni da cewar shi wannan maudu'in da kuma yadda aka tsara za a gudanar da shi wannan tattaunawa din dole sai an menene canza shi. Tunda magana ce ta fata baki ta tattaunawa, ko mutum sun fi 60, in dai mujarradin za su saurara su ji ne, idan suka yi imani duk za ku yi imani, wannan babu buƙatar ya kasance sai an canza maudu, sai an canza yanayin zaman da aka shirya cewar za a zauna. Dalili na farko kenan wanda yake tabbatar da menene makircin su. Dalili na biyu da yake tabbatar da makircin su, sai suka ce a zo da mutane uku uku, da shi fiyayyen halitta da mutum biyu, da su ma za su zo da mutum uku na daga malamansu.
Malamansu haka.
Idan har za a canza wannan yanayin masu halatta wannan zama din, to ya kamata ya kasance shi ma maudu'in ya canza ne. Amma sai kasance nafsun maudu din da za a tattauna da wa'ancan adadi mutane masu yawa din, amma da wannan adadi din mutane yan kaɗan din, menene da'i? Tambaya a nan guri din, menene ya lazimta ya wajabta cewar sai an canza adadin mutane din, amma kuma maudu'i din dai shi ne, in ba wata makida da ake so A santo zuwa nan guri din, kaga malam yana ƙara fito da yanayin makircin da su wannan Banu Nadir din suke da shi tun a da.
Lallai wani makirci ne.
Don haka ma ya kasance su wa'annan muluk din ko kuma wa'annan masu jagoranci din ya kasance sun yi amfani da su domin ya kasance sun kawo musu da fiyayyen halitta.
Fa kharaja ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai fiyayyen halitta ya fito zuwa gare su fi thalathatin min ashabihi, tare da mutane uku da sahabbansa.
Shi na uku kenan.
Shi na uku kenan. Wa kharaja thalathatu ahbarin, sai kuma ahbar kenan na daga Na'am, na daga Yahudu su ma sai kasance sun fito.
Malaman Yahudawan nasu. Na'am.
A nan guri ɗin shine muhallin shahid. Washtamalu ala khanajir, tare da cewar fitowar da suka yi su sai suka fito tare da makamai a cikinsu. Kanajir nau'i ne na makami, kamar nau'i ne na wata wuƙa.
Irin wuƙan nan haka.
Na'am, wata wuƙa ce wadda ta kasance tana da tsini amma kuma ta ɗan yi kwana haka, ta ɗan karkace haka.
Na'am.
Sai ya kasance sun fito da tare da su, tare da wannan makami ɗin ya kasance sun fito. Wa aradu fatka bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ya kasance sai suka yi kudiri, suka yi niyyar cewar su kai masa, su kai wa fiyayyen halitta irin harin nan, ko kuma irin, na'am, harin nan na bazata, ta yadda mutum bai sani ba, bai shirya ba, ba shi da wani hudur na wani shiri akan wannan. Saboda gabaki ɗaya zai kasance zihiniyar fiyayyen halitta da sahabban nan nasa sun zo ne domin menene? A tattauna, saboda shine maudu'in da suka aika musu, shine maudu'in da zai kasance na wannan zama din. Don haka mutum ba zai yi shirin cewar zai zo da wani tunanin ko za a cutar da shi ba, ko zai kare kansa ba, ko zai kai wa wani hari ba, ta yadda zai kasance zai yi shiri irin wannan, irin shirin da zai yi daidai da irin abin da zai samu a wannan guri din na hari ko na kariya, ko kuma ya kasance ya tseratar da kansa. Sai suka so da shirin menene? Wani irin shiri suka zo da shi? Shirin tattaunawa, shirin da za a tattauna, da tattaunawa za ta kai ga a kai ga natijar kaiwa ga samun yaƙini da fahimtar saƙon da fiyayyen halitta yake ɗauke da shi, ta yadda zai kasance sun karɓa, sun yi imani wannan malaman nasu, ta yadda ya kasance sauran al'ummar da za su zo ko kuma waɗanda ba sa tare da su, kamar yadda suka yi musu alƙawari, su ma za su yi imani da shi.
Saura dai minti 2 nake ga.
Na'am, sai kasance amma menene, saboda makidar su sai suka zo da mutum uku ɗin kamar yadda suka yi mai alkawari, amma ba da shirin menene ba, ba da shiri na tattaunawa ba, da shirin da ya kasance suna ɗauke da makaman da idan suna zuwa za su kai masa harin, irin hari na bazata, wanda zai kasance sun kawar da shi, sun kawar da sahabban da suke tare da shi, wanda zai ba su dama kuma su kawar da dukkanin waɗanda ba suka kasance tare da shi, waɗanda ba su zo wannan guri din ba, ta yadda zai kasance wannan dalili na kawar da risala ɗinsa, balantana har ya kasance mutane sun karɓe ta sun aikata, balantana har ya kasance kuma ta ci gaba da wanzuwa da intishar da yaɗuwa a cikin ita wannan al'umma ɗin. Wanda izuwa nan guri ɗin, Malam Muhammad, Malam ya bayyana mana dalili ko kuma waɗanda ya kasance sun yi ƙoƙarin a aiwatar da wannan kisa ɗin, tare da dalilin da ya sa a aiwatar da shi shine ya kasance an kawar da fiyayyen halitta, saboda menene? Ya zama wani barazana ta janyewa al'umma daga gare su. Da kuma hanyar da suka bi shine ya kasance suka yi amfani da su wannan Banin Nadir ɗin domin ya kasance sun bashari kawar da fiyayyen halitta ko kuma kawar da rayuwar ita fiyayyen halitta da risalarsa, da kuma irin yaudara da su Banin Nadir suke da ita, bal ma sun kwarance a wannan fage din, kamar yadda malam ya ambata mana a marhala ta farko, ta yadda ya kasance sun yi ƙoƙari sun tura masa da unwani ko da risalar cewar za a tattauna ne. Amma lokacin da ya kasance fiyayyen halitta ya karɓi cewar za a yi wannan tattaunawa din da irin shakali din da suke so da adadin mutane din da suke so, ya zo kuma da su, sai suka ga cewar wa'annan mutane din a shirye suke su ba da ransu kafin menene rayuwar fiyayyen halitta. Sai suka canza unwani din duk dan dai su kai ga menene hadafinsu, wanda malam na shine na kawar da rayuwar fiyayyen halitta, wanda malam ya yi mana nuni ta hanyar tambaya na cewar babu da'i, babu buƙatar wannan canji din in dai ba su ake a kai ga menene hadafin kawar da rayuwar fiyayyen halitta ba. Ta yadda ya kasance sun zo da unwanin za a tattauna, amma sai ya kasance suna tare da makamai, ta yadda suke ƙoƙarin suna haɗuwa da fiyayyen halitta sai su kai masa hari na bazata, ta yadda za su kasance sun ga rayuwarsa da su waɗannan mutane biyu ko guda uku ɗin waɗanda suke tare da shi, ta yadda zai ba su damar kuma ya kasance sun ga bayan waɗanda suke tare da shi waɗanda ba sa wannan muhalli ɗin, ta yadda zai kasance da shi da risalarsa da waɗanda suka karɓi risala ɗin tasa sun ga bayan su gabaki ɗaya, ta yadda zai kasance babu dama da yanayin da zai ba da damar.
Ci gaba da yaɗuwa da tabbatuwar ita wannan risala ɗin. Wanda idan muka dawo malam zai ci gaba da bayanin cewar ta yaya aka yi fiyayyen halitta har ya fahimci haka ɗin, da kuma irin mataki da ya kasance fiyayyen halitta ya ɗauka, da waɗansu hikimomi wanda malam yake so ya bayyana mana a ƙarshen ita wannan makida ɗin ko kuma wannan muhawala ɗin da aka yi ta ganin cewar za a ga bayan fiyayyen halitta da risalar da yake ɗauke da ita.
To insha Allah muna godiya sosai insha Allah. Masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka da filin naku ne, za ku iya kira ko turo sako domin ku ba da taku gudunmawa a cikin wannan shiri din insha Allah. Da fatan za ku dakace mu. To masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah yanzu kuma mun dawo. Kafin mu samu saƙonku ko kuma kiranku, za mu koma ga malam insha Allah. To malam, kafin masu kallon mu su shigo, na'am, za mu iya ɗan ɗorawa.
Malam Muhammad.
Na'am.
Bayan malam duk ya mana bayanin yadda asalin wannan ƙoƙari ɗin na uku ya faru da kuma dalilin da ya sa ya faru, kamar yadda duk ya ambata mana, da waɗanda aka yi amfani da su gurin faruwar haka ɗin, da irin makidar da ya kasance suna da ita, don haka ma ya kasance an yi amfani da su gurin haka ɗin. Ya zo gabar da zai mana bayanin cewar ta yaya aka ya kasance wannan shirin ɗin nasu ya samu fashal, bi ma'ana ma za ya ruguje, ba su yi nasara ba.
ba su yi nasara
Ta yadda ya kasance daga cikin su Banu Nadir ɗin da aka yi amfani da su, ya kasance akwai wata mata a cikinsu wadda ya kasance akwai ɗan uwanta, shi kuma ya musulunta. Ita kuma duk ta san wannan Shirin da aka haɗa aka shirya na ganin cewar za a gayyaci fiyayyen halitta da unwanin a zo a tattauna da shi, idan aka gamsu da bayanansa bisa kan dalilan da zai gabatar bisa wannan saƙon da yake ɗauke da ita na risala wanda shirya take ciki, zai kasance sun yi imani da shi, kuma gabaki ɗayansu za su yi imani da shi.
Shirin nasu.
Ma damar ya kasance wanda wannan malaman nasu sun yi imani da shi, to duk gaba ɗayansu za su yi imani da shi kamar yadda suka ambata masa. Wanda ita ta san cewar ba haka ake nufi ba, ta san cewar ga dalili da ake so su su yi wannan aiki din. Dalili shine ya kasance su kawar da rayuwarsa. Sannan kuma ta san waɗanda suka sa su da dalilin da ya sa suka sa su, su ne wannan muluk ɗin, da kuma cewar idan suka bar shi ya ci gaba da wannan da'awa ɗin da wannan usulubi ɗin wanda ya kasance mutane cikin sauƙi suke karɓa daga gare shi su fahimta kuma su aikata, to zai kasance matsayinsu da abin da suke samu, balma da wannan kujerar tasu da kuma balma har da rayuwarsu, zai kasance za su iya rasa ta. Sai kasance ita mata ɗin ta yi amfani da wannan ɗan uwan nata ta sanar da shi to ga abin da yake faruwa. Sai ya kasance shi kuma wannan ɗan uwan nata ya yi sauri ya isa zuwa ga fiyayyen halitta, ya isan masa da wannan saƙo ɗin tun kafin ya kasance fiyayyen halitta ya iso gurin wannan tattaunawar da suka shirya ta da mutum 30. Sannan kuma bayan sun ga shiri da irin sadaukarwar da mutum 30 ɗin nan suke da ita ga fiyayyen halitta, ta yadda za su iya suke fata da son su ba da rayuwarsu kafin fiyayyen halitta, suka mai da ita mutum uku, ta yadda suka shirya cewar idan aka zo wannan mutum uku ɗin zai kasance sun yi ma fiyayyen halitta kamar sun kai masa hari na bazata, ta yadda za su iya ganin bayan rayuwarsa. Kafin ya ƙaraso wannan mahalli din, sai ya kasance shi wannan bawan Allah din wanda ya kasance yar uwarsa har yanzu ba Yahudiya ce, har zuwa wannan lokaci din, afwan, ba Yahudiya ce, sai ya kasance ya sanar da fiyayyen halitta. Fiyayyen halitta da ya ji haka, sai ya kasance ya koma ya fuskanci zuwa Madina. Zuwa nan guri din sai ya kasance ita wannan makida din ko kuma wannan muhawala din sai ya kasance ta kawo ƙarshe. Amma fiyayyen halitta a wannan lokaci din sai kasance bai ɗauki wani mataki na zahiri ba. Wani iri ne mataki na zahiri malam yake nufi anan? Matakin da zai kasance an iya fahimtar cewar yanzu wannan abin da suka aikata din fiyayyen halitta bai aminta da shi ba, sakamakon ba a mahallinsa yake ba, kuma zai ɗauki matakin da zai nuna musu cewar abin da suka yi ba a mahalli yake ba, kuma domin kar ya kasance nan gaba sun yi irinsa, balma wani ma idan ya ga abin da aka yi musu ko kuma irin matsayin matakin da fiyayyen halitta ya ɗauka ko zai ɗauka a kansu, zai yi ƙoƙarin in yana da wani tunani ko wani shiri irin wannan, sai kasance ya yi wa kansa karatun ta nutsu. Amma sai ya kasance a wannan marhala din fiyayyen halitta, kamar malam bai faɗi dalili a nan guri din ba, amma bisa wa'yansu hikimomin da fiyayyen halitta Ya sani, sai ya kasance bai ɗauki mataki a wannan lokaci ɗin ba. Malam yana so ya nuna mana cewar muhawala ta farko da ta gabata ba ita ce wadda ta kasance ita ma ta fito daga Banu Nadir, ba ita ce muhawalar su ta farko ba har wanda ya kasance fiyayyen halitta ya ɗau mataki a kansu ta yadda ya kasance ya kore su ba. A'a, sun yi wata, ita ce wannan kafin waccan, amma sai ya kasance fiyayyen halitta bisa hikimarsa bai ɗau mataki a kansu ba har sai lokacin da ya kasance abin da ya faru ya faru tsakaninsu da Banu Amir. Ya kasance kamar yadda malam ya ambata mana a farko, ya kasance fiyayyen halitta ya yi ƙoƙarin a samar da sulhu tsakaninsu, amma sai ya kasance Banu Nadir sun yi ƙoƙarin su yaudari fiyayyen halitta ta yadda ya kasance suna ƙoƙarin sun amsa kiransa a zahiri na cewar za su ba da diya, amma a ƙoƙarin su shine a batsini ko kuma a bayan fage cewar menene su ga bayan rayuwarsa. To a wannan ne a ta biyu kenan bayan wannan sai kasance fiyayyen halitta ya yi ƙoƙarin ya ɗauki mataki na cewar wanda zai yi musu nuni da su da ire-irensu na cewar abin da suka yi ba daidai ba ne, ta yadda ya kasance ya kore su. Wanda abin da malam yake so ya nuna mana a nan guri ɗin abu guda biyu ne. Cewar kaga a ta farko bai ɗau mataki ba da unwanin cewar har yanzu ana marhala ta menene a isar da wannan sako din, kuma a mataki na rahama da jin kai ɗin nan, kamar yadda ya kasance Allah ya ambaci fiyayyen halitta, fiyayyen halitta ma ya wasafa kansa ko kuma ya kira kansa da wannan suna din, ta yadda ba da mujarradin laifi ɗaya ba ko kuma yin wata muhawala guda ɗaya sai a ɗau wani mataki wanda zai kasance za a nuna wa mutum ƙarfi ko iko ko wani abu makamancin haka, wanda hakan mujarradin yin shiru ma ba a ɗau mataki ba shi ma mataki ne, amma bai zai kasance misali ko na zahiri ko wani abu makamancin haka ba, wanda yake yin nuni da rahamaniya ɗin nan da jin kai ɗin nan na fiyayyen halitta. Nukuta ta biyu shine cewar ko a waccan da fiyayyen halitta ya yi umarnin cewar ya ɗauki mataki a kansu, ba mataki ne na ko kisa ko hari ko wani abu makamancin haka ba, kamar yadda su suke ƙoƙarin cewar sai sun ga bayansa ba. A'a, mataki ne, in ban manta ba, kamar yadda malam ya ambata mana, kawai su tashi su bar wannan muhalli din, wanda za mu ga cewar fiyayyen halitta a wayansu ƙadiyoyi ɗin da dama za mu ga cewar akwai ire-iren wannan mataki ɗin da yake ɗauka, wanda kamar ya kasance ya ce mutum ya baggari ko a kore shi ko wani abu makamancin haka. Bal ma a cikin shari'a ko kuma a cikin ahkam wanda ya shafi na mazhabi na Ahlul Bait, za mu ga cewar akwai wasu laifukan da idan mutum ya yi cikin hukunce-hukuncen da za a ɗauka a kansa, za a ce za a bar gari ne kawai.
Na'am, a kore shi.
Na'am, a kore shi. To wannan yake yin nuni da nukutotsi guda biyu na cewar kowace mas'ala ko kowane laifi idan mutum ya yi, akwai irin mataki da hukunci wanda ya kasance shari'a ta tanada wanda ake ɗauka a kansa. Na'am, idan ya yi fiye da haka ko ya ƙara ko ya maimaita ko ya yi wani wanda ya fi wannan, to sai ya kasance hukuncin da zai biyo baya zai fi wannan. Ta yadda za mu ga haka ɗin, ta yadda ya kasance lokacin da fiyayyen halitta a waccan marhala ɗin ta farko da ya ce musu su baggari ta hanyar Muhammad dan Maslama ɗin nan, in ban manta ba, ba sun yi ƙoƙarin cewar za su bari ba, amma daga baya sai suka yi ƙoƙarin cewar su nemi taimako ta hanyar sauran Yahudawa. Wayansu daga cikin Yahudawan suka ce musu kas su bar wannan guri ɗin, za su taimake su, suka tsuro musu da rundunoni, ta yadda ya kasance har wayansu suke tura fiyayyen halitta da saƙon cewar ya ba za su fita daga gidajensu ba, sannan kuma ya yi duk abin da ya kasance ya zo masa ko kuma yake fata, wa iyaz billah. To kaga a nan guri din sai fiyayyen halitta ya ɗauki matakin da ya fi wannan, shine da cewar da su bar gari. To amma tun da yanzu sun yi wani laifin da ya fi wannan, balma ba su karɓi laifinsu ba, balma kuma suna so su ɗauki wani mataki fiye da wancan, ta yadda yanzu kamar su an zo da runduna, an zo da nuna isa, an zo da nuna cewar za a yaƙi fiyayyen halitta ɗin da shi da da'awarsa da sauran sahaba. Sai ya kasance fiyayyen halitta a lokacin kuma ya nuna menene ikonsa da ƙarfinsa, ta yadda ya kasance dai sai da ya ga bayansu, ya ga cewar sun bar wannan guri din, balma ya tabbatu a guri din ta yadda ya kasance har sai da ya sallar la'asar da shi da sauran sahaba a wannan guri din. Wannan kaga yake yi mana nuni da cewar bayan rahmaniyya san tafiyayyen halitta, to sannan kuma mataki na ɗaukan Marahil darajat na ɗaukan mataki akan kowace mas'ala ta sha bamban daga kowace mas'ala. Sai inda ya kasance wannan mataki ɗin, ko kuma idan aka yi wani laifi ko kuma aka yi wani kuskure, to matakin da zai a ɗauka zai sha bamban da in cewar menene an ƙara yin wani laifi ɗin, ko kuma an yi wanda ya fi wannan, ko kuma mutum ya nuna isa da iko, ko kuma da rashin cewar ba zai bi abin da aka ce ya yi ba a marhala ta farko, sai a ɗauki wani marhala ɗin ta biyu, wanda wannan yake yin nuni da cewar a cikin shari'a da fiyayyen halitta ya zo da ita, komai ana saka shi ne a mahallinsa, komai ana yin sa ne a lokacinsa, komai akwai wanda yake da aulawiya ko yake da haƙƙin ya kasance ya yi wannan aiki ɗin. Ba komai ne in aka ga dama za a yi shi ba, ba komai ne in aka ga dama za a yi shi a lokacin da ake so ko a gurin da ake so ba, ba komai ne idan aka ga dama wani zai tashi ya bashir wannan al'amari din da kansa ba ne. A'a, akwai wanda ya kasance matsalolin da suka kasance an katange su ko an keɓance su da wani lokaci keɓantacce, da yadda ya kasance ba za a yi shi a wani lokaci wanda ba wannan ba, ko da wani guri keɓantacce ta yadda ba za a yi shi a wani guri in ba wannan ba, ko wani ne zai yi ijra'insa ko ya bashare shi ko ya shugabance shi ko ya shi ne yake da faɗi a kansa, in ba shi ba babu wani. Ko kuma ya kasance a'a, kowa zai iya yi din, ko kuma za a iya yi a kowane guri din, ko kuma a kowane lokaci din, amma sai wannan lokaci din yayi, ko kuma sai an zo wannan mahalli din, ko kuma sai shi wanda zai yi din ya cika dukkanin wa'insu sharaɗai. Da ma'anar cewar shi idan ya kasance na gama gari ne, to zai kasance akwai wasu sharaɗai da mutum sai ya cika, ko kuma lokaci din sai ya cika, ko kuma guri din sai ya cika, ko kuma ita matsala din sai ta cika wa'insu sharaɗai da wa'insu ƙuyud tukunna kafin a aiwatar da wannan abun. Ta yadda zai kasance.
Allah gafarta malam, muna da sako, afwan.
Afwan.
Ake cewa assalamu alaikum, yana mana fatan alkhairi ne, sunansa Muhammad Yahaya daga Kaduna, harkar Amirul Mu'minin, ya ce ku tashi lafiya. Sannan sako na biyu yake cewa assalamu alaikum, suna na Humaid Imam Yakubu Kurna daga Kano, Najeriya, ina mika gaisuwa ta ga Imam Hussein. To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi insha Allah.
Ta yadda Malam Muhammad, malam natijar da yake so ya kai gare ta, ba komai ne yake kasancewa misali in sa hatta abir karaziba ba, ko kuma lokacin da mutum yake so ya yi ba, ko kuma a'a yanda ya ga dama ko yanda ya gada ko yanda yake ganin shine maslaharsa ko waye. A'a, na'am, maslaha abu ce tabbatacciya da wananniya a cikin shari'a, amma ana yin ta ne daidai bisa tsari da yanda ya kasance shari'a ta zo da ita. Haka ma mataki, haka ma dukkanin waɗansu abubuwa da mutum yake ganin ya kamata a yi. Na'am, ya kamata a yi a mahangarka ko a mahangarku ko a mahangar wata majmu'a ko a mahangar wata tafiya ko wani tsari, duka wannan a mahallinsa yake, ya kamata a yi. Amma sai a ɗauki wannan ya kamata a yi ɗin, sawa'un daga jiha ce ɗaya ko daga wata al'umma ce ko daga wata shaksiya ce, sai a ɗora ta bisa ma'auni na shari'a, a ga cewar wannan ya kamata ɗin ko wannan ra'ayi ɗin ko wannan tunani ɗin ko wannan fata ɗin da ake yi, sai a ɗauke shi a ɗora shi kan wata ma'auni na shari'a, a ga cewar a bisa ma'auni na shari'a ya shari'a ta yi nuni a kai za a yi. Shin ya keɓanta da wani lokaci ne ko wata shaksiya ko wani guri wanda shi ne kawai yake da haƙƙi da aulawiyar yin wannan abun, ko kuma a'a ya sake yake babu ƙaidi cewar kowa zai iya yi amman da sharaɗi. Duk inda aka ce kowa zai iya yi, fakam da yawa a cikin shari'a, a cikin abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a, Malam Muhammad, inda aka ce kowa zai iya yi, to a mafi yawancin lokuta za ka ga cewar to akwai wa'yansu sharaɗai da ƙuyudai, bal ma akwai wa'yansu muƙaddimomi da mutum sai ya tashi da su, sannan kuma a ƙarshe akwai wa'yansu wazifofi da idan ya tashi da wannan abin ko kuma ya aikata wannan abin da shi ma sai ya yi menene muraƙaba ɗinsu. Bi ma'ana ma za akwai wasu muƙaddimomi da sai sun cika tukunna, sai an gabatar da su tukunna, afwan, sannan sai a fara bashar al'amari din, wanda shi kansa aiki din kafin wannan muƙaddima din sai wasu sharuɗoɗi da ƙaidoji sun shiga sun cika tukunna, sannan za a gabatar da wannan muƙaddima din. Bayan an gabatar da muƙaddima din kuma an gabatar da aiki din bisa daidai da ma'aunai na shari'a, sai kaga kuma a mafi yawancin lokuta akwai wasu wazifofi da za su biyo baya na cewar menene dole a rinka muraƙaba su, ko da.
Ko ba na lokaci guda ɗaya ba ne, ko da daga lokaci zuwa lokaci ne a rinka muraƙaba su sakamakon natijar da aka kai gare ta bisa wannan aiki ɗin da aka so a yi shi kuma aka yi shi bisa ma'aunai na shari'a. Wannan abin da malam yake so ya nuni da shi kenan a wannan gaba ɗin, ta yadda ya kasance ta zo ne natija ɗin yadda ya kasance fiyayyen halitta ya ɗauki mataki akan wannan matsala ɗin bayan sanar da shi ta hanyar wannan bawan Allah ɗin wanda ya kasance shi musulmi ne, amma yar uwarsa ta kasance menene? Ta kasance Bayahudiya ce, amma sakamakon ta san abin da zai faru, ta san abin da aka shirya, ta san yadda ya kasance su wannan Banu Nadir ɗin suke tare da sharri, ba kuma abin da suka isar da fiyayyen halitta shi suke son aiwatarwa ba, sai ya kasance ta sanar da ɗan uwanta, ɗan uwanta ya sanar da fiyayyen halitta, fiyayyen halitta ya kasance ya ɗauki mataki wanda ya kasance ya dace, ya yi daidai da ita wannan mas'ala ɗin, wanda malam ya yi mana bayanin bambancin mas'ala, bambancin matakin da ya ɗauka a wannan mas'ala ɗin da bambancin mas'ala ɗin, bambancin matakin da ya kasance ya ɗauka a waccan mas'ala ɗin ta farko, da kuma bambancin su kansu wanda suka ba shari'a al'amari ɗin a wannan mas'ala ɗin, su ne Ban Nadir, da bambanci a wancan mas'ala ɗin, da kuma yadda ya kasance su Ban Nadir a wancan mas'ala ɗin sun kasance su suka ba shari'a, amma a wannan mas'ala ɗin ya kasance su menene wasuɗa ne da dukkanin wani ɓangare wanda ya kasance an samu ishtirak, an samu a tarayya a wannan matsala din da wannan waccan matsala din da wannan, da kuma inda aka samu bambanci a waccan matsala din da wannan. Malam kafin ya je nukuta ta uku ta ƙarshe da yake so ya ambata a cikin wannan muhawala din kafin ya je ga muhawala ta gaba, shine cewar wani zai iya yin tambaya ya ce me yasa ya kasance aka sanar da fiyayyen halitta ta hanyar Bayahudiya wadda ta kasance ta sanar da ɗan uwanta, sannan ne ya kasance wannan ɗan uwan nata ya sanar da fiyayyen halitta, sannan kuma sai ya kasance fiyayyen halitta ya ɗauki wannan mataki ɗin. Tambaya a nan, me yasa ya kasance ba a sanar da fiyayyen halitta ta hanyar wahayi ba, wanda ta hanyar wahayi ita ce za ta kasance hanya wadda za ta kasance amintacciya kuma tafi sauri, wadda zai kasance fiyayyen halitta ya san abin da zai faru, sannan fiyayyen halitta ya ɗauki mataki wanda zai kasance a mahallinsa bisa ilimi na wanda ya kasance akwai yaƙini da ƙatau a cikinsa? Saboda menene? Ta hanyar wahayi ya san wannan mas'ala ɗin, amma ba ta hanyar da ya kasance ta sanin ɗan adam ba, sannan kuma ɗan adam ɗin ma wanda ya kasance ba wanda mutum adi ba, wanda ya kasance yana da kamar wata mas'uliya ko ta annabta ko ta rasulanta ba ko kuma ta imamanta ko na amma makamancin haka ba, bal ma shi ma ya jiyo ne daga gurin wadda ta kasance menene ba Yahudiya ba. Malam yake cewa a ciki yake ba da amsa kamar guda biyu, yake cewa Allah ya so a wannan marhala din, kamar yadda yake so yake iradarsa take sawa yayi abubuwa a waɗansu gurare daban-daban tare da mabambantan hukunce-hukunce, haka ya so. To sai yake cewa Allah ya so ya kasance an yi tadbir ɗin ko kuma an ɗauki wannan hukunci ɗin, an tsayar da wannan makida ɗin ta hanyar abin da ya shafi asbab da kuma komawa ko kuma ta'wil zuwa ga waɗannan menene asbab ɗin, wanda za mu ga cewar fakam da yawa a cikin ita wannan rayuwar tamu ta duniya, za mu ga cewar ana amfani da abin da ya shafi menene ita tana Allah ya ga dama ya yi abubuwa da dama wanda ba dole sai ta hanyar wasuɗa ba, bi ma'ana maza ba sai ta hanyar sabab da musabbabat ba. Shi da kansa ya ga dama yi haka ɗin. Kamar misali yadda malamai suke ba da jawabi, zaka ga cewar ai Allah ya san mu, shi da kan kansa a cikin ibarori ko kuma ayoyi da suka zo a cikin Alkur'ani da wasu ibarori da suka zo a cikin adiya ko azkar waɗanda suka zo daga fiyayyen halitta da a'imma, yana cewa ya san mu, ya san abin da yake cikin menene zukatanmu ko kuma nafs ɗinmu, ya san wannan. To amma sai ka ga cewar abin da suke cikin zukatan ɗin namu a waɗansu lokuta, Malam Muhammad, akwai buƙatuwar mu, muna da waɗansu buƙatu, muna da waɗansu na'am, waɗansu muradai, waɗansu abubuwa da muke so, muna da waɗansu nufuffuka da muke da su. Amma sai ka ga sai mun bi ta wata wasuɗa, ta wata hanyar sabab da musabbabat, sai ya kasance mun koma Allah ya biya mana waɗannan buƙatun.
Misali kamar yanzu mara lafiya, kun ga misali wanda a ce kamar lalura ta kama shi, dole sai ya koma ga likita, likita ya rubuta mashi magunguna, ya sha magunguna, Sai kaga Allah ya bashi lafiya.
Amma ai ba yana nufin Allah kamar yadda ya saukar mai da wannan cutar. Wata cutar ai zaka ga cewar a zahiri ba za ka iya cewa me sababin ta ba. Duk da na'am tana da illa, in aka koma aka yi bahasi na ilimi na wanda suke wannan ɓangare din za su gano menene illa din. Bal ma ko da su ba su iya gano menene illa din ba, ba maki ai akwai har yanzu kamar misali rashin lafiya din da ka ambata, zaka ga cewar wata za a iya sai a iya gane fahimtar menene illar ta, menene asalinta, amma menene ana da maganinta. To a nan guri ta yanda ya kasance Allah ya sakar da wannan cuta din bisa misali din da kuka bayar ba tare da wata illa ba da za a iya gano ta a zahiri bal ma ko a baɗini, to haka zai iya ba da maganinta ba tare da wata illa ba ko a zahiri ko a baɗini. Amma menene sakamakon haka ya so, kuma haka ya gina wannan ita wannan duniya din, bal ya samar da waɗanda suke cikin duniya din, cewar menene a mafi yawancin waɗansu abubuwa ɗinsu in ba waɗansu gurare da aka yi togaciya ba, kamar aka yi istisna ɗinsu ta hanyar ko mu'ujiza ko wata ilhama ko wani abu dai, in haka in Allah ya so sai ka ga cewar dole sai an bi ta wannan alam ɗin, sai an bi ta wannan duniya ɗin ko ta wannan da'ira ɗin menene sabab da musabbabat. Wanda za mu ga cewar haka ɗin yake hukunta cewar a mafi yawancin ƙadiyoyi za ka ga cewar ana komawa ne ga abin da ya shafi menene, abin da ya shafi akwai wani dalili, akwai illa da ma'alul, akwai sababi da wanda ya kasance musabbabat haɗin haka ɗin. Don haka Allah malam yake ba da amsa a nan guri ɗin, haka Allah ya so a wannan mas'ala Jayyid.
ɗin. Dai minti 2.
A wannan mas'ala ɗin shi ma fiyayyen halitta abu ta hanyar sababi wanda ya kasance za a iya gano menene wannan illa ɗin har a yi halli ɗin ko kuma a bada mafita akan abin da ya shafi ita wannan illa ɗin. Wanda Malam Muhammad ƙari akan haka za mu ga cewar a waɗansu masail ɗin kamar abin da ya shafi a cikin shari'o'i, waɗansu mas'aloli ɗin da suka zo a cikin shari'a lokacin da ake so a ɗauki hukuncinsu, za ka ga cewar ana amfani da zahiri ne. Wannan zahiri ɗin me yake hukuntawa? A koma ga duniya ko kuma ga fage na menene sababi da musabbabat.
Ta yadda zai afuwan malam, muna da tambaya duk da kuma gashi lokaci ya ɗan kusa. Yake cewa assalamu alaikum, sannunku da ƙoƙari, ina da tambaya. Shin wai me yasa aka yi ta fafutukar kashe manzon Allah ne kamar shi ba rahmatan lil alamin ba ne? Daga Sharu Mujtaba Kano.
To Malam Muhammad, wannan amsa din kamar duk malam ya ambata mana a cikin tambaya, a cikin bahasi din tun farko har ƙarshe, har cikin nata'is din da yake ambata mana, shine cewar kawai a gawar da shaksiya ɗinsa da risala ɗinsa da intisharar risala ɗin. Saboda menene yin haka ɗin yana yin nuni da cewar ko dai ya kasance abin da suke takama da shi na mulki da kuma abin da suke samu da abin da suke takama da shi na al'umma da dawwamarsu akan wannan mulki ɗin zai gushe da dukkanin wani tsarin su, ko kuma a'a saboda da'awar tasa za ta kawar musu da waɗansu abubuwa kamar abin da ya shafi dukiyarsu ko mulkinsu ko 'yan uwansu, kamar yadda darasin jiya a muhawalar jiya kaga abin da ya sa Shaiba ya yi ta wannan ƙoƙari ɗin, daga cikin illar da malam ya ambata mana a cikin natija shine kashe babansa a Uhud da wani
lokaci dai kuma
na'am wanda aka kashe a Badar. Duk da ire-iren wa'annan illa din sai ya kasance dole sai sun ɗauki fansa da makamantan ire-iren wannan, wanda insha Allah a cikin in mun zo gobe cikin amsar da malam ya bayar me yasa ya kasance hanyar da aka ba aka sanar da shi wannan makidar da ya kasance an biyo ta hanyar Banu Nadir, ta biyo ta hanyar sanarwa din, ta biyo ta hanyar wannan baiwa Allah din wata kasance bai Yahuda, ta hanyar dan uwanta ya kasance ya sanar da shi. Me malam wata amsa ya bayar a daidai wannan gaba din da ya kasance an yi tambaya? Insha Allah za mu tashi daga nan sai kuma mu dora mu ga muhawala ta gaba wadda ya kasance an yi ƙoƙari gurin ganin bayan rayuwar fiyayyen halitta da risalarsa da kuma intishar ɗin risala ɗin, yaɗuwarta, da kuma waɗanda ya kasance sun karɓa kuma sun yadda sun yi imani sun aikata abin da ya kasance fiyayyen halitta ya zo musu da ita na daga hidaya.
Na'am, to insha Allah,
kasancewarsa shi rahama ne.
Insha Allah, to muna godiya. A gurguje ga wani sako shi ma yake cewa assalam, gaisuwa ga malam da fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya, ba suna. To muna godiya sosai. To insha Allahu masu kallon masu girma, lokaci da ya kare mana, za mu dasa aya anan sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu da kuma kasancewa tare da mu. A madadin gidan wannan TV mai albarka Alwilaya TV Hausa da babban bakonmu da ni da na jagoranci shirin Muhammad Sufiyanu Shanono muke maku bankwana muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.